Wannan dutsen da kuke gani a bayana shine dutsen Ahzab, wato dutsen Khandaq, wajen da aka yi yaƙin Ahzab, yaƙin da Hausa suke kira da yaƙin Gwalo, a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci sahabbai da su haƙa ramuka guda bakwai, wanda daga shine aka samo Saba'a Masajid. Sunan unguwar ma gaba ɗaya Saba'a Masajid. Kar ku gani akwai masallatai guda bakwai. Wannan na farko daga nan ga wasu nan suna sallah, sannan a can sama akwai guda biyu, sannan ta nan ɓangaren ga wani masallaci nan ƙato, akwai masallatai guda biyu. Lokacin da ake haƙa ramin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba su, ya ce wasu kowanne daga yayi sallah inda suke. A nan da kuke gani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan nashi yake haƙa ramin nashi, kuma a nan ya riga ya yi sallar shi. Sannan idan ka kalla can wajen akwai wani masallacin a can ɓangaren, sannan ga masallaci a nan. Wannan masallaci guda biyu ne aka haɗe su. So wannan yaƙin da ta inda ya bambanta da yaƙin Uhud shine shi wannan yaƙin Ahzab akwai sura Qur'ani mai suna Suratul Ahzab. Sannan kuma bugu da ƙari wannan yaƙin musulmai sun ci nasara a wannan yaƙin. Kamar da na gaya muku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba sahabbai gida bakwai. To zan nuna muku kowanne daga cikin inda suka haƙa ramin su da kuma inda aka gina. Kuma haƙa ramin ne saboda a cuci abokan gaba, wato kafin wancan dai. Kuma alhamdulillah a wannan yaƙin musulmai sun ci nasara. Ku zo mu je ga masallacin. Ga masallaci na farko wanda shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga yafi girma a shi sallah, ga mutane suna nafila a ciki, sunna ce mai ƙarfi. To wannan kuma da kuke gani a can wajen shi ma na wasu sahabban ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba. Wannan kuma farin masallacin da kuke gani da akwai masallatai guda biyu ne a wajen, domin sahabban guda biyu ne, sai daga baya saboda mutane suna zuwa sai aka haɗe shi zuwa. Mu je a bayan masallacin akwai na huɗu, sannan ga guda biyu a sama, sun tashi bakwai kenan. Ku so mu je. Kai da shi. Ɗayan can gashi nan kun gan shi.